Biya Suratul Duha ƙafa 9. To amma yaya zaka biya ta? To yadda zaka biya ta shine zan faɗa muku. Kowace ƙafa ɗaya idan ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim wadduha wal laili idza saja ma wadda aka, sai ka tsaya, ya karimu, ya karimu, ya cikin sati 3.
A nan za a ji na ce cikin sati 3 amma mistake ne.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah zaka motsa buƙata.
Sati 4 ne.
Cikin sati 3 komai girman buƙata zaka motsa ta da izinin Allah tabaraka wa ta'ala.
Kuma za a ji ina ambata kwana tara tara amma kwana bakwai bakwai nake so in ce.
Wato aiki ne kusan shekara 2 muna ba da ayyuka, amma ban taɓa ba da irin wannan ba. Ban taɓa ba da irin wannan ba, kuma yana da wahala ka yi bincike ka sami wannan aikin. Za ka iya samu, amma dai za ka sha bincike sosai da sosai. Saboda haka da Allah a bi ni sannu, a tsaya a lura da yadda aikin yake. Eh, a bi ni sannu, a tsaya a lura da yadda aikin yake. Wato aikin Suratul Duha ne da ya karimu. Misali a ce aiki kake nema, misali a ce passport kake nema, visa kake nema, misali a ce takarda kake nema a ƙasar waje, misali a ce aure ne da shauran duk wata nau'in buƙata. To ga yadda za ka yi aikin. So a saurara a fahimta dalla dalla insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. Wannan aiki kamar yadda na faɗa, wato ka lura da kafun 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 a cikin wadduha, ka lura da su. To da su za mu yi aiki a cikin wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. To ka lura da su. To abinda za ka yi shine, idan kai nafila raka'a biyu bayan Fatiha, kai istighfari, salati, la ilaha illallah, to sai ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 9. Bayan ka yi istighfari, kai salati, kai halala, to sai kuma ka zo ka kuma yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 9 kowane iri. Idan kai sai ka biya Suratul Duha ƙafa 9. To amma yaya za ka biya ta? To yadda za ka biya ta shine zan faɗa muku. Kowace ƙafa ɗaya idan ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim wadduha wal laili idza saja ma wadda aka, sai ka tsaya, ya karimu, ya karimu, ya karimu, ya karimu, ya karimu sau 9. Ma wadda aka, sai ka ce rabbuka, sai ka kuma tsaya, ya karimu, ya karimu, ya karimu, ya karimu sau 9. Wa ma qala, wadduha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka, sai ka kuma tsaya, ya karimu, ya karimu, ya karimu, ya karimu, ya karimu, ya karimu sau 9 min al ula wala sawfa yu'dika, ya karimu, ya karimu, ya karimu, ya karimu, ya karimu sau 9 rabbuka, ya karimu, ya karimu, ya karimu, ya karimu, ya karimu fatarda alam yajidka, sai ka kuma tsaya, ya karimu, ya karimu sau 9 alam yajidka yatiman fa aghna wa wajadaka, sannan ya karimu, ya karimu dallan fahada wa wajadaka, ya karimu, ya karimu, ya karimu, ya karimu ailan fa aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kayi ɗaya. To haka zaka maimaita wadduha duk kafin ka tsaya kai ya karimu 9 biyu, ka kuma yi haka so 3. To wannan aikin zaka yi shi kwana 9. In takarda ta samu, in aiki ya samu, in buƙata ta biya, falillahi alhamdu. Idan bai ba sai ka kuma yin kwana 9. An gane? To in ba kai ba, to sai ka wato daɗa maimaitawa. Idan ka daɗa maimaitawa sati 3 kenan. To in ka buƙata ta biya fala, in bai ba sai ka kuma yin na huɗu, shine kwana 27. Nake so in ce a farko na ce sati 3, kwana 27, sati 4 kenan. To da izinin Allah ba za ka cika na sati 4 ba sai buƙatar ka ta biya kowace iri ce insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.
Yauwa, cikin bidiyon za a ji ina ambaton sati 3 amma sati 4 ne. Sannan kuma ina batun kwana tara tara, shi ma ba kwana tara tara nake nufi ba, kwana bakwai bakwai.
Sannan akwai kafi ƙwaya ɗaya da na ban faɗe shi ba na ƙarshe, wa amma bi ni'mati rabbika. To shi ma sai an tsaya an ja ya karimu ɗin nan. Wa amma bi ni'mati rabbika. Na ƙarshe shine na ƙarshe, shi ma za a ja ya karimu. Allah ya ba mu ijaba.